Wannan fatan alkhairi ɗin, na je ne na danna zuciya na sosai. Na je na mata fatan alkhairi saboda an ce ka so abin da masoyinka yake so ne ko mene.
Bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka daga bakinka, daga bakinka. Abin da ka furta shi ne zai bi ka daga baki. Maza buɗe baki, kai buɗe baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jarumi a soyayya, in ce baya mutuwa.
Garanti.
Sunana Abdullahi Sharif ya, wanda aka fi sani da Abdullahi. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Shu'aibu Husaini, wanda aka fi sani da Ɗan Mama.
To Malam Ɗan Mama. Dama dai ya kamata mutane su ɗan ji ɗan maganganu daga bakinka. Abubuwa dai sun wakana, wasu sun ci riba, wasu sun faɗi. Ba mu sani ba ko kuka ci riba ko kuma kuka faɗi. Ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihinka.
Tarihi na?
Tarihinka, eh.
To, tarihi na, ni dai asali na haifaffen ɗan garin nan ne, Kano. Ka gane?
Mm.
Haifaffen ɗan Kano ne nan, wannan anguwan sunanta Darmanawa. Yawwa, ni haifaffenta ne. To zama ka san rayuwa, sai muka tashi muka koma Zaria.
Zaria, eh.
Yawwa, to da muka koma Zaria na yi karatu na da waye da waye. Still kuma again na ƙara dawowa nan Kano na yi karatu. A nan Kano. Na yi karatu na da waye da waye, sannan na koma gida.
Zaria again.
Yawwa, sannan kuma muka zauna. Ana dai rayuwa, ana ɗan sana'a. Asali na kafinta ne ni. Ana dai sana'a a hankali a hankali, ana yi, ana yi, ana yi, sai harkar bidiyo ta faɗo.
Na content na harkar social media.
Yawwa, content. Yawwa. Sai muka fara harkar nan da wannan Khadija aka fara.
Ok, da ita ka fara content ko kuma dama?
A'a, ba da ita na fara Ana ɗan yi.
Ko kana ɗan yi,
Yawwa, sai kuma kawai wata shawara ta zo aka fara yi da ita.
Na gane.
Yawwa.
To masha Allah.
Ana yi, ana yi, Allah ya bada sa'a.
To kafin dai a mu shiga cikin labarin Khadija. Akwai wani irin ɗan irin ƙalubale da ka samu da harkar social media after wayannan abubuwan da suka faru?
Na ƙalubale sosai.
Kamar wani irin ƙalubale?
Ka san ina irin kaman kun tsara rana kaza za ku fita ku je ku yi aiki. Ka gane?
Eh.
To so har ga Allah, lokacin da na fara bidiyo, so ko wayar tawa, wayata ta kaina wanda ban mallaka, wanda zan dinga bidiyo wani Waye waye ba.
Baka da ita. Sai dai ka ara ko kuma wani abokin ka ya zo da ita.
Yawwa, sai dai mu aro. Yawwa.
Na gane.
Sannan kaga matsalan waya, wannan ma ƙalubale ne. Sannan kuma ku zo aiki, ka taro wancan, ka taro wancan, shi ma ƙalubale.
Taro wannan, wannan ya bauɗe, wannan ya buɗe, gaskiya ne.
Sannan kuma bidiyoyi sun fara ansuwa, mutane, bakin mutane caca, irin dai abin nan dai. Shi ma wannan ƙalubale ne, ka sani su dai iya wa'innan dai na san na abin su.
Gaskiya ne. Akwai abubuwan da ya faru dangane da, ba zan iya ce maka sabuwa ce, in ce tsohuwar budurwar ko kuma budurwarka ba. An ga abu sun wakana a ga wada Sele yana son wata Khadija, Nana Khadija, ta ce tana ita da kai take soyayya, ta ɗan sassa mishi wani sharaɗai, kuma duk ya bi ya zo ya lamishi. Kai kuma a inda na tattauna da shi ya ce ma kai ma ka ce idan ya zo Zaria zaka ba shi masauki kuma zaka kai shi gurinta. So da gaske ne cewa ka yi soyayya da Nana Khadija ko kuma baka yi soyayya da Nana Khadija?
Da gaske ne, na yi soyayya da ita sosai.
To me yasa ka rabu da ita?
Ka san shi abu ta fito ta zaɓi ra'ayinta akan sun yi game da Sele da waye da waye, ta samu wa'innan sharaɗaɗɗukan da waye da waye.
To kai da ka ga wannan sharaɗuɗɗukan ne shine sai ka janye? Kaga ya ci ci ya yi ci, kawai sai ka haƙura?
Ai abin da ya ɗan ɓata mu ya shiga lissafi na, na zo ina ta wani tunani tunani.
To kai me yasa da ka zo ka ga ta sa wannan gyama-gyama, me yasa baka hana ba? Ina ganin kana soyayya da mace, kamar za ka iya ɗan ba ta shawara ka ɗan sa ta wani abu.
Eh, wannan game na tashi da safe ne kawai na ga posting Khadija za su yi game da Aminu Sele. Na kira ta na ce game kuma kaza kaza kaza. So ita kaga ta yi tunanin ba zai abin nan ba ne ko ya mutu ya tashi.
Ba zai iya Kawai sai ya zo ya ci.
Sai gashi Allah ya bashi nasara. Kuma game ɗin ni har ga Allah dai ta dai nuna dai ita ɗin da shi dai za ta yi game ɗin ne. Amma ni da ni da shi na so a yi game.
Da kai da shi.
Tun ga shi akan ai mace ɗaya ake abin nan ko. Ko da aure ne, irin shaɗi ɗin nan da ake kana nema ina nema, Yawwa.
Eh, da namiji da namiji za yi. To me yasa kai shi da ya zo ya buga waƙar nan kai ma baka buga ba?
Waƙa, na yi waƙa.
To me yasa shi tashi tafi tafiya?
A ai shi ya yi waƙa na farko akan zai zo Zaria. Again, ya yi wannan, ni ban yi wannan ba. Sannan ya zo ya yi waƙar birthday, sannan ni ma again na yi waƙar birthday. Tashi alhamdulillah ta ta yi, ni ma alhamdulillah.
Ta Bayan Nana Khadija ta sawa Sele sharaɗai kuma ya zauna ya cicci, ta nemi shawararka ko kuma kawai ta yanke hukunci a zuciyarta ne kawai?
Ta yanke hukunci ne kawai a zuciyarta. Ai still za ka iya ganin wani bidiyo da na yi ina danna waya. Muna location ne, muna aiki. Mun zauna mu huta, kawai sai na ga posting ɗinta.
Lokacin da ita ko babu ita?
Lokacin a babu ita.
Ok, babu ita a location ɗin. Sannan akwai bidiyon da na ga ta yi posting, ta ce wai kamar ta ganka da wata ne. Eh, da wata, kamar kuna soyayya da wata ko me ya location ɗin ne ko?
Gaskiya babu wannan.
To, bayan Nana Khadija ta ce ta ɗauki Sele, ya ka ji a rana?
Ai na ji babu daɗi sosai, saboda a ranar ma duk wanda ya ga posting ɗin bidiyoyi na wanda suke ta yawo, maganganu ne kawai marasa daɗi wanda zuciya duk ta sa na je ne ta yin su.
Akwai wani bidiyo da ka ƙara yi wanda ka ce kai 1000 ne ko 200 ma ta fita wurin.
Eh.
Me yasa kai wannan?
Wannan bidiyon gaskiya na yi shi a cikin fushi, still kuma na fito na ba wa mutane na haƙuri, da mutanenta da mutanen shi, na ba su haƙuri akan bidiyon nan.
Ka ƙara zuwa ƙofar gidansu kuma kai mata fatan alkhairi.
Eh, wannan fatan alkhairi ɗin na je ne na danna zuciya na sosai. Na je na mata fatan alkhairi, saboda an ce ka so abin da masoyinka yake so ne ko menene. Shi yasa na je na mata wannan fatan alkhairin. Kuma still na so in yi bidiyo ni kaɗai ne in yi, sai na ga ai gwara in je gurin ta kuma in yi bidiyo mutane su gani.
Suka ba ta Amma mutane suna raɗe raɗin cewa wai dama ba soyayya kai da ita ba, kawai abokiyar aikin ka ce.
Mutane ne dai kawai suke gaya.
Kun yi soyayya?
Mun yi soyayya.
Kuma Ka so ka aure ta?
gaskiya. Insha Allah wannan.
Kuma sai Allah ya zo ya wannan. So kai ma kuma akwai 'yan matattaki da yawa wanda suka tausaya maka, wasu kuma suka nuna ma irin cewa ma bacin tausayi ma da soyayya. Akwai wata wacce na interview da ita, da ban sake ta ba, amma zan sake ta yau insha Allah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Allah ta fito ta ce ita tana son ka kuma ta haɗe tana son ka. Ka anshi soyayyarta?
Tana sona?
Eh.
Ya mana to ita a rayuwa duk wanda ya ce yana son ka ya gama ma
komai. Ka anshi soyayyarta ne? Eh, ko dai har yanzu na Khadija tana nan ba ta fita ba?
A'a.
A'a. Eh? Nana Khadija yanzu tana nan bata fita ko sai ta dan samu ta dan laba tukun wata za ta iya so.
Gaskiya dai bar shi dai a ɗan lafa ɗin.
So kake yanzu ka dan wannan.
Aka ɗan lafa kaga ko me sai a ci gaba da
Yanzu idan Nana Khadija ta ce maka ta dawo ku ci gaba da soyayya?
Kai, in aka ce ta dawo?
Ta ce maka na dawo mu ci gaba da soyayya.
Na dawo mu ci gaba da soyayya.
Za ka yadda ka ansa?
Kai. Eh, a dai yanda nake ji a zuciyata zan ansa. Amma A kuma yanda rayuwar kai, gaskiya zan Gaskiya.
take, Za ka ɗan ji tsoro. To yanzu a bayan Nana Khadija, kafin ku fara soyayya da ita, dama akwai wacce kake so?
Kafin mu fara soyayya da Nana Khadija? Eh, da kwai wacce nake so. Ana ce mata Mama, gaskiya. To aure ta yi. Shi still kawai muka juya soyayya da Nana Khadija ita.
Sai ka zo ne soyayya. To yanzu bacin Nana Khadija, babu wata kuma wacce kake ganin tana landing za ka iya ɗauka picking ɗin?
Wanda dai yanzu dai irin zan iya ɗauka in ci gaba da soyayya.
Eh.
Eh, to kai.
Suna nan da yawa ko? Sai ka tantance. Ka san kai yanzu Yanzu ai suna nan da yawa, za ga suna ta DM suna ni ma ina son ka kaza.
Gaskiya ai an tantance.
Ka san akwai tausayi, akwai soyayya.
Gaskiya.
Ka zaɓi, ka ɗauki mai son ka ba mai tausayin ka ba.
Gaskiya ne wannan.
Ka san tausayi in ka dawo normal kai kullum za a dawo kuma a daina ka. Ni shawara ta da zan baka.
Insha Allah.
To jama'a, kun ji tattaunawar mu da ɗan mama, amma ba mu gama ba, wannan ɗan kaɗan muka ya kamata mu ɗan wannan. A yanzu ya mu'amalar ka take da Khadija a matsayinta na content creator wanda kuke creating video, za ku ci gaba da videos ɗin ko kuma?
So in dai iyayenta, ka gane, sun buƙaci a ci gaba, ka gane, a ci gaba, ita ma ta ce a ci gaba, sannan mijin da za ta aura shi ma ya ce a abin nan, ko ba haka bane?
Ko kuma in Selen ya ce. Shi ma ya ce a ci gaba, za ku ci gaba.
Za mu iya ci gaba da aiki.
Ok, kuma amma za ka ɗan samu wata ka ringa ɗan backup.
Eh, insha Allah za a samu wata a dinga abin nan.
To amma gani nake idan kana son mace tana son ka, in kuka haɗu dole wannan abin zai dawo, maybe ma aikin ba lalle ne ku iya yi ba.
Gaskiya wannan abin zai dawo. Ai yanzu ma wannan din na gaya ma ne, amma ko dai mu ci gaba da aiki da ita yanzu, ka gane, ba lalle yanzu a ci za a ci gaba.
Sai an ɗan abubuwa sun lafa.
Abubuwa sun lafa, in kuma auren ya zo nan kusa an yi, alhamdulillah.
Za ka iya zuwa ɗaurin auren ta?
Ɗaura auren Khadija?
Eh.
Eh, insha Allah zan iya zuwa.
Dinner fa?
Zan je.
Eh?
Zan je.
Za ka je dinner kuma za ka yi maybe ma ka yi waƙa ko?
Eh, insha Allah har waƙa zan iya musu.
Kuma na ji ma an ce raɗe raɗin kamar ka yi waƙa.
Na yi waƙa.
Ɗan rera mu waƙan.
Wacce daga ciki?
Waƙar da ka yi wannan ta ban kwana ne ko ta mene, ya sunanta?
Kai, wannan waƙan ga dai ta nan ne.
Kawai ga dai ta nan ne?
Nan ta ban kwana ce ai. Ta ban kwana ce. Wanda nake cewa ban ɗauki ƙarya za ta zaiwa mini rana ba ko?
Eh.
Ko ki so dan Allah ko kuma kar da ki so dan Allah. Allah ya so ni kuma shi zai ban wacce ta fi ki.
Masha Allah. To a matsayinka wanda kake da experience akan soyayya, kana son mace ta zaɓi wani, wani shawara za ka ba wa samari?
In dai Yawwa, kana namiji, in dai kana son mace gaskiya tsakaninka da Allah kana son ta, kuma ka san kun yi soyayya ya fama an yi dai, rana ɗaya ta zo ta zaɓi wani tana son shi. To gaskiya ina tunani za ka iya danna zuciyanka kai irin kamar yadda na yi hakan nan. Saboda koda in ta zaɓi wancan, kuma kai duk da dai kuna ci gaba da soyayya, ka gane? Kuna soyayya da ita ta zaɓi wani, kuma kai kamar yance sai kun ci gaba da soyayya, za ka yi ta shan kunya, za ka yi ta abin nan. Gwara ka mata fatan alkhairi. Maybe wancan a gare ta.
Kamar yadda kai shine alkhairi
Sai ka yi haƙuri ka danna, kai namiji ne, zuciyarka da na mace ba ɗaya ba ne. Sai ka yi haƙuri ka abin nan, ka ɗan lallaɓa.
Kai ka Lallaɓa.
Shine.
To jama'a, kun ji daga bakin ɗan mama, ya ba da shawara samari masu jajircewa akan soyayya, wanda in dai an ce ba a son ka, ka haƙura. Duk da dai kai kamar ka ɗan yi laifinka ne, ka ɗan yi laifuffuka, ka yi mistake, da ka ga ya zage dantse, kai ma da sai ka buɗa ka zage dantse.
Ai ka gane.
Ko kuma ita ba ta so ta saba alƙawari.
Gaskiya ai ka gane, shi wannan damar da ta fara bashi shine aka yi
Ai shi yayi kuka, har kuka fa yayi fa.
Ya yi kuka, to ko ni zan iya kuka shaf shaf in fito in yi kuka, ka gane?
Kamar baka yarda da kukan shi ba ne?
A'a, ban ce ban yadda ba.
Eh, ko dai acting ne?
Ba acting ba ne, tun ga na gani live yanzu gashi kuma insha Allah za a yi aure, kaga ai ya wuce acting.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To jama'a, kun ji tattaunawar mu da ɗan mama. Sai kuma Allah ya kawo yanda na kawo Sele, na kawo ɗan mama, sannan akwai mai son ɗan mama ma, ita ma mun tattauna da ita, saura kuma na Khadija. Da haka ya ba da shawara ya kamata ku ɗauka, kuma insha Allah za mu ci gaba da kun ji dai daga bakin shi gaskiyar lamarin da ya faru. Masu cewa soyayyar da aka yi ba ƙarya ce ta gaskiya ba ce kaza da kaza.
Ko da bai santa yanzu dai yana santa, amma kuma ya haƙura ta yana mata fatan alkhairi.